Malam, akan haɗa su da iyalansu a rayuwar barzahu, sukan dace da iyalinsu, ko malami da almajiransa, ko kuma malami haka da almajiransa, ko kuma mai gida da iyalansa. A rayuwar barzahu akan dace a haka? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, rayuwar barzahu wata aba ce daban. Ita ba duniya ba ce, ita ba lahira ba, madatsa ce. Ko abin da Allah baya yi. Amma a sani, mutum kamar biyar ko shida ba sa cin ribar masu alheri. ‘Ya'ya, in iyayensu suna da alheri ba su fiye samun alherin iyayen ba. Kallonsu suke a mazaunin iyaye kaɗai, ba masu albarka ba. Za su yi masu ma'amala iya wannan, saboda haka alherin ba zai same su ba sai nadiri. Haka mace, mijinta kallonsa take mijin kawai. Ita ma ba za ta yi masa abin da za ta ci ribar albarkar da yake da ita ba. Haka maƙoci, haka yake kallon maƙocinsa kawai, zangar maƙoci. Albarkar da yake da ita ba kasafi zai samu ba. Haka wanda aka taso aka yi wasan yaranta tare, shi ma kullum wane ganinsa yake wanan da muka yi wasa tare. Haka yake kallo. Saboda haka mace da ɗa da maƙoci da wanda aka taso tare, sai kuma wanda yana niƙe mutum kullum yana tare da shi, ƙarshe shi ma sai ishi shirye hana kowa hulɗa da shi, kuma abin da zai ƙaru da shi bai ƙaru da shi ba. To wannan haka ake samu biyar. Kuma a sani, Iblis ba wanda yake yaƙa sai wanda yake zuwa makaranta. Ya tabbata in dai za shi makaranta to ya fi ƙarfinsa. To sai ya shigo makarantar sai ya yanke shi daga karatun da makarantar take aiki take sawa a yi, sai ya zama ɗan makaranta ne a jiki amma ba ɗan makaranta a zuci ba. Saboda haka makaranta ba za ta yi masa maganin Iblis ba, don ko baya aiki da abin. Saboda haka yama ba ita ake so ba, lallai sai mutum ya nutsu ya lura da irin waɗannan. Sannan in mutum ya yi ayyuka na gari, zuri'arsa ta daure ta bi, to shi kenan alhaƙana bihim zuriyatahum, sai ya haɗa shi da zuri'ar. Sannan wa ma alannahum min amalihim min shay, ba zai tauye musu komai ayyukansu ba. Allah karimi ne. Haka ake yi, kowa sai kai haƙuri. Yanzu Ashabul Kahfi, karansu ba tare suka zauna ba shekara 300 nan, da bai haƙuri so ba zai zauna ba. To haka duk wanda zaka zauna da shi mai alheri sai kai haƙurin zama da shi. In ya sauce maka kaza za ka yi ka yadda, bar kaza ka yadda. Kuma kar mutum zai wani abu ya ce a rufe masa, sai an je an yi wanda in ya gani ba zai iya kuma magana ta riga ta wuce, to ba a zauna gaskiya. In an zo a wancan lokacin rabuwa za a yi. Kullum abin da nake roƙon Allah ya kiyashe mu sanin mutanen lahira. Kiyashe mu. Ka wayi gari ka zauna da mutum ba za ka san shi ba sai an tashi alƙiyama, ka yi asara. Kun san yanzu idan aka sayo turare a kwalaba, a kwali, in ka karanta sai ka ga dukkan sinadaran da aka yi shi da su. In ka samo ruwan nan fiya wata nan sai ka ga lambar NAFDAC, sai ka ga irin abin da aka sa, calcium, waye waye, duk sai an faɗa maka wato gwargwadon abin da yake ciki. To mafi yawan mutane haka suke tsammanin Allah zai yi masu baiwa, ba zai ba. Sai sun gani a rubuce Allah ce wani yana da baiwa iri kaza kaza, ba zai ba. Shi ne yuminuna bil gaibi, mutane sai su ba za su ƙaru ba, saboda ba zai wannan ɗin ba. Kuma kowa ya sani wallahi duk wanda yake tare da annabi sai inda ya tasa ta zo ɗaya, Allah ya ba shi muwafaƙa, annabi yake kansa kullun garin Allah ba shine na je ba. Abinda ka san shi jiya yau wallahi ba shi ba ne wancan.
Gobe kuma ba shine na yau ba, har tashi kiyama. Ai tun da Allah ya ce da Annabi assalamu walal akhiratu khairul laka min al ula, duk masoyin sa kai ke musu. To saboda haka sai mun yi hattara da rayuwa. Allah baya rubuta sinadarin ɗan adam na masa kaza ba zai ba. In Allah sa kana da hankali sai ka lura. In ka je gurin da ake ayyuka na alheri, ka ƙoƙari ka zaɓi alherin ka ɗauka. Shikenan, kar a yadda ana tafiya a jiki a zuci ba ɗaya ake ba, ba shi da kyau ba. Eh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.